Har zuwa ga malamai, musamman wato ainihin ɗaya daga cikin malaman Najeriya wanda ya miƙe ya yi bayani, bayanin da ya kawo cece-kuce da kuma ruɗani, wato ainihin ta ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, malamai sun tafi akan bayanin da ya yi haka ne, daidai ne, sai dai kuma wato akwai yanda ya kamata ya yi bayanin bai yi ba. Wasu ma sun tafi akan gaba ɗaya ma ba haka abin yake ba. To inda ya fi haɗari, wato ɓangarorin mutane maza da mata waɗanda su ba malamai ba, ba ɗalibai ba, a yayin da suka shiga cikin fassara abin da cewa wato ainihin ya halatta ba tare da kula da wasu ƙa'idodi ba, ba tare da bin wato tsintsan bayanin da malamin ya yi ba su fahimtai domin ƙarancin iliminsu ko kuma biye ma son rayuwarsu. To akwai haɗari wanda ya wuce waɗannan abubuwa da na ambata. Wannan haɗari shine shigar waton mustashirikun, samun waɗanda Yahudanci kawai za su wa aiki, su shiga su yaɗa abin da suka ga dama a social media nasu, da kuma waɗanda dama su wannan aikin suke aikatawa, to kuma sun saɓi malaba. Wannan bayani shine bayanin da ɗaya daga cikin waɗansu wato ainihin malamai, wani Farfesa Ibrahim Makari ya yi game da halaccin mace ta yi zina domin ta ci, ta nemi, wato domin ta ci abinci idan ta shiga cikin wahala, ma'ana ta yunwa. Shi cikin bayanai ne, saboda in yi masa adalci, na saurare, na ji dukkanin bayanan da ya yi da cewa in ta shiga cikin wahala ko kuma wato ainihin bata samu kaza ba, bata yi kaza ba, duk dai bayanan mun same su. To tunatarwar da zan yi nan gare mu da shi kansa wannan malamin da sauran ɗalibai da kuma kwatsarwa ga ɓangare na uku masu tunanin abu ya halatta, cewa abu na farko dai mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin al'amuranmu. Allah subhanahu wa ta'ala dai da nassin Alƙur'ani mai girma ya haramtar da ma abin da ke yin kusa ga zina da cewarsa wala taqrabu zina. Duk abin da zai ma kawo taɓin mace ne, wani kallace kallace ne, duk abin da zai ma sa a yi ta ya hana, balle zina wanda ya ambata babban alfasha, wanda kuma ingantaccen hadisai a sallama suka haramtar da ita, kuma dukkanin likitocin duniya suka duba abin da Allah ta'ala ya ambata da Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙwayoyin cutar da bala'in ta ga wanda ka yi da yaɗuwa ga al'umma, yaɗa bayani ga al'umma, wannan abu ne sananne. Ijma'in malamai ya kullu akan wannan. To sai dai abin da ke faruwa, me ya jawo wannan malamin ya yi wannan bayani, kuma menene kuskuren wannan malamin? Wannan farfesa ya kuskure. Wato abin da ya jawo wannan bayani, ban san karatun da yake ciki ba har abin ya faɗo, amma dai ayoyin Alkur'ani mai girma ko kuma ayoyin Alkur'ani mai girma sun yi bayani akan ana cin masai idan aka shiga cikin wahala. Kamar misali aya ta cikin Baƙara wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bih, da har dai ƙarshen ta wa ma uhilla bihi li ghairi llah. Allah ta'ala ya magana ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo cewa waton faman ittara ghaira bagin wala adin. To nan ne ga faman ittara ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. To ƙarƙashin faman ittara ghaira bagin wala adin, bayan can da Allah ta'ala ce hurrimat alaikum lamaytatu waddamu wal lahmul khinzir, an haramta, wato an haramta muku cin masai da kuma jini da naman alhinzir, wa ma uhilla bihi li ghairillah, abin da za a yanka ba ambaci sunan Allah ba.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ta fama litarra. Amma duk wanda an ka matsatsuwa, duk wanda ya matsu ya shiga cikin halin kakani kai, to nan da an ka ce wanda ya shiga cikin halin kakani kai, an bar shi ga Mamman, wato tunkule, ba a faɗi kowane irin tsanani ba. Saboda haka sai tsanance tsanance da yawa suka shiga ciki. To duk wanda ya samu kai ne cikin matsuwa, inji Allah subhanahu wataala, matsuwa kala kala ce. Misali, ‘yan ta'adda suka gane ka, ‘yan fashi suka ce za su kashe ka idan baka ci masai ba, to ka shiga cikin tsanani da wahala, sai ka ci. Ko in baka sha jini ba, ko in baka ci naman alkhinzir ba, ko in baka yi zina ba. Ai akan tare ma wasu a sa wani ya zina da wata, ko wani ya kaza, ko in bata yadda an ka zina ita za a kashe ta da makamancin su. To wannan wani tsanani ne aka shigo ciki. Ko kuma a'a, misali mutum ne bai lafiya, a sa masa jini, ai an hana. Ko a ce ya wani abu ya makure shi ya sha giya, ai an san giya Allah ta'ala ya haramta ta. To duk waɗannan, duk dai wasu abubuwa idan tsanani ya shigo, to ƙarƙashin famar birra, to za a yi ta dubi, ba abu guda ba, abubuwa da yawa. Sai a ce ad-daruratu tubihu mahdurat. Wannan ka'ida ce ta malaman usul fiqh. In lalura ta zo, duk abin da an ka haramta to tana iya halatta shi, sai dai wannan matsayin rukhsa ce. Abin na jayewa, to haramci ya dawo. Abin da an ka ce an yadda a yi, haramcin na nan, amma ga wani wanda ya shiga tsanani. Tsananin na jayewa, haramci ya dawo. To amma tare bayan Allah ta'ala ya riga ya haka, misali mace ce ta ji yunwa, bisa ga bayanan da ke kawa, ta ji yunwa ba yanda za ta yi, babu mafita, za ta mutu, ta kai matsayin za ta mutu, ba yanda za ta yi, wani ce da ya zina da ita ya bata abinci ko kaza, ta yi, ta ce ta kawo hujja da wannan aya, kamar da wannan malami ka hujja da wannan aya, ta shiga wannan tsanani. To sai mi gaba Allah ta'ala ya ce, Allah bai ban magana ka haka ba, ba haka kadai Allah subhanahu ta'ala ya bata ba, sai ce gaira bagin wala adin. Kafin in wasa da gaira bagin wala adin, akwai aya wadda Allah subhanahu wa ta'ala, domin akwai cikin suratul ma'ida, akwai al'an'am, Allah ta'ala yana ta hurrimat alaikum maitatu. To amma a ƙarshen wannan aya kuma ta ma'ida sai Allah ce fa man turra fi makmasatin gaira mutajanifin li ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. Kamar yadda ma Allah ce inna Allah ghafurur rahim, nan ma abin da Allah ta'ala ce fa man turra. To dai ce fa man turra, wanda an ka matsa, fi makmasatin. To bayan Allah ya kawo matsala ta yunwa, ya shiga cikin wahala, sai ce amma shi ma ga ka'ida, gaira mutajanifin li ismin. To ma'anar gaira bagin wala adin, ma'anarsa guda da gaira mutajanifin li ithmin. To kuma a wata aya Allah ta'ala ce malakum Allah ta'kulu mimma dhukira ismullahi alaihi, har ƙarshe ne wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma darurtum ilaihi a al'am. Kaga Allah ya riga ya mu da bayanin abin da ya haramta mana, amma ce illa ma darurtum ilaihi, banda abin da an ka matsar da ku zuwa gare shi. To a taƙaice dai duk irin waɗannan ayoyin da ta Bakara da ta Ma'ida da ta Al'an'am da duk sauran wasu ayoyi da suka to masu ba da wannan ma'ana, to in muka diba, Allah subhanahu wata'ala bai bar abin saki ba cewa don kana cikin tsanani ka ci masai ko ci azanzir ko kai, ko kuma da nassin Qur'ani dai masai, jini, alhinzir da sauransu, ko yunwa. A nan da nassin Qur'ani ba yi maganar zina ba, cewa i tana iya ta yi zina. A nassin Qur'ani haramtar da zina an kai da nassin Qur'ani nassance ba yi ba. Amma cewa wanda an ga matsasuwa, sai a ce zina ta shigo ciki, in zai mutu yunwa, yunwa ya ta shigo ciki, amma ba a ce kai, amma nan an ce in an ka matsashe ku ga abin da Qur'ani ya kawo. To amma ba a kawo, an kawo yunwa a cikin waccan aya guda ta Al-Ma'ida, amma duk wani abu da zai shigo ciki za a ce to a shigo cikin cewa fa madin tsurra, a shigo cikin cewa fa madin tsurra, a cikin cewa illa mabdarintum, ta ce kaza wahal sai an kai kaza, wahal sai an kai samu yi an kai za a kashe shi don yi kaza, bindiga an ka haƙa mai sai ya abin da Allah ce. Daga ciki a ce za a kashe wani, za a kashe mutum sai ya ɓaci Allah, za a kashe mutum sai ya ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a kashe mutum sai ya zagi sahabbai. Duk wannan suna cikin illa mutum. Shi mutum zai iya yin wannan ko ba zai yi ba?
In yayi shin an matsa sai kina kamar da aka taɓa wa waɗansu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko an kamace su sai sun faɗi maganganun da addinin musulunci bai yadda a faɗi waɗannan maganganu ba. To duk irin waɗannan abubuwa da makamantansu in suka shigo, mutum ya ce Allah ya san ba da gangan yayi ba, wahala yi. To haka nan mace ta shiga cikin wani tsanani, to amma mi Allah ce? Gaira bagin wala adin. A wata aya gaira mutajanifin li ithmin. To menene ma'anar waɗannan? Allah ce ban da su, su ba su cikin masu cin masa, inji Allah, ba su cikin masu shan jini, ba su cikin masu cin alhinzir, ba su cikin waɗanda yunwa tassa wato ainihin su yi zina, ba su ciki. Ko wanda ya sa yunwa tassa su yi abin da Allah ta'ala ya haramta, waɗanne na gaira bagin wala adin. To menene ma'anar gaira bagin wala adin? Menene ma'anar gaira matajanifin? Sai mu diba a cikin babban tafsiri wanda ke shine shugaban tafsirai masu bayani akan at-tafsir bil ma'thurat, tafsirin da ke magana akan wato tafsirin da ke magana akan yadda sahabban annabi suka fasara aya, ko tabi'una ko tabi'i tabi'in, abinda sa fassara su take su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma khairul quruni qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum. To su idan suka fassara aya ka ta kasa ne, in tabi'una ne ga sahabbai suka gani, in tabi'u tabi'ina ne ga na gaba, su fassara su da fahimtar su ta yi kowace. Shine tafsirul Dabari. Da tafsirai da ke ɗebo a cikin tafsirul Dabari, irin Ibn Kathir da irin wato tafsirul Qurtubi, tafsirul Sa'di da dai makamantansu, da irin su Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi da Jami'ul Ahkam, da kuma manyan malamai masu tafsirai da malamai masu zuwa cikin hadisai da masu bayanai. Ba zan ce duk in zubo su ba, amma ɗungurungum an fassara ayoyin kamar haka. Na ɗaya, tun mutumin da zai je sanadiyyar da ya shiga cikin tsanani da wahala ta waye yayi ga shugabannin addinin musulunci, to bai cikin wanda Allah halatta ma shi ci masai ko kuma shi sha jini ko alhinzir ko kuma yunwa, sanadiyya haka ya samu cikin yunwa, to bai cikin wanda an halatta ma, ko da zai samu wato ainihin kansa cikin wani yanayi, bai cikin wanda an halatta ma wato haka. Ko mace in wanda ta samu kanta da haka, ba cikin wanda an halatta ma ta yi zina. Wala adin, tun mutumin da ta'addanci a aiki ne, kamar mutanen ga masu kisan mutane, ko mutumin da ta'addanci ya zo yi, ma'ana dai duk abin da sabon Allah ne mutum zai je ya aikata, to ya samu kansa cikin wahala, Allah ya kawo mai matsala, to bai cikin wanda Allah halatta ma wanga abu. Sai mutumin da haka kawai Allah ya sako shi cikin wani tsanani, to iri ne na an halatta mai wannan matsala mutum. To fassara ta ɗaya kenan. Fassarar nan ta biyu ita zan tsaya a kanta. Tun mutumin da duk waɗannan hadisan wato ainihin maqtu'ai, hadisan da tabi'una da tabi'u tabi'in suka fassara, da kuma fassara ingantacciya da isnadi har zuwa gare su, domin duk ma'ajin wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, kan nassin Alqur'ani suka fassara ma'anar gaira bagin wala adin da gaira mutajanifin da idmin. Tun mine gaira bagin wala adin? Tun mutumin da wala adin, wato ta'addanci ɗaya ya zo ya yi, akwai yadda zai yi, bai ci masa ba, amma ya ci, to ya yi haram, Allah bai yadda ba. Wala adin ta shiga.